Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ganki, ke in baki sa mutum magana ba kiya jin daɗi? Masoyi, an fito?
Maso, wallahi
Kaga abin da kake nema ɗin?
Wallahi ban gan shi ba. Kuma ina tunanin kamar da na kawo shi gida na mai da shi ofis. Na manta dai. Dama ba wani serious abu ba ne, takarda ne da muka yi agreement da wasu bayin Allah da suke son sun siyi ƙofa 22, to sai suka ce za su ba da half kuɗi, za su zo za su biya half kuɗi daga baya. To kin san mutane haka suke, sai zo su saka tara kayanka ka ajiye, mutum ya ce maka ya siya ya baka rabin kuɗi. Sai kawai in an yi wata da watanni sai idawo ya ce shi ya fasa, ba zai iya siyan wannan kayan ba ko ya canza shawara. Kai ya sa ka asarar baka sayar wa wani ba kayan nan, kuma gashi kofofin nan duk bayan wata biyu uku Turkiya canza musu design suke su kawo, sai kai asarar wani abin da ka ajiye. To sai na ce mu yi agreement da su a rubuce. Idan har sun ba da rabin kuɗin kayan nan na ajiye, to fa sai dai idan suka zo suka ce musu ba su da buƙata, wannan kuɗi da suka bani rabin na fa kashe na cinye su. Sai muka yi da to shari'a, sai muka zauna muka yi rubutun takarda akan idan ba su kawo ba kuɗi na cinye su.
Ya?
No refundable, sai dai su siyi wani abu saboda ba zan yi asaran ajiya da wannan ba. To kuma sai suka kira ni ma suka ce min za su zo su biya rabin cikon kuɗin su ɗebi kayan. To kin ga takardar ma ya zama useless kenan yanzu tunda alƙawarin da aka yi sun cika. So ba a da buƙatar takardar. Dama kawai ina son in je da shi ne a matsayin hujja in riƙe. To kuma ina ma tunanin suna da kwafi su ma a wajen su. Zan fita in tafi in Allah ya yarda. Eh, bari in je. To amma masoyiya, kin san yanzu idan zaka siyi man mota a filling station, in kati gare ka sai ka bi layi mai tsayi, amma in kana da kashi da wuri haƙƙi marmari suke ka zo ka siyi mai a gurin su. Da Allah idan kina da kashi ɗin 20,000 ki taimaka mana da shi, zan siyi mai, in na tashi dawowa sai in cire miki kuɗin da miki da shi. Cire miki in kawo miki.
Yaya kashi fa kake magana? Yanzu a garin nan ma ni wallas na gama kashi ma wani mai yawa a hannuna. Ai babu kuɗi.
Allah ba ki da kuɗi a gidan nan? Allah.
Banda kashi in gaya maka, banda ko ₦5, ina jin wata 1,000 ce kawai nake da ita a jaka.
Ko 5,000 ba zan samu ba in ɗan ƙara in tofin?
Ina wai na gansu ne inda akwai kan na ce ma babu, ba ni da wani kashi ni ban da ko biyar.
To shikenan. Dala mukullin mota ta fa.
Kamar baka fito da shi ba, yana ciki.
Ok, yana.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Assalamu alaikum.
Sadiya.
Na, anti.
Na?
Wani ne ya zo yana neman ki da kaya a hannun shi yana waje.
Oke, eh, ci ne ya shigo. Sako ne za a kawo mata.
An ce na tawa.
Ke ma taki tana nan zuwa.
Wai ka shigo.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Shigo, bismillah. Yau, ina zuwa bari. Sadiya! Sadiya! Sadiya!
Na'am.
Zo nan.
Gani.
Sadiya, ba ke na ba kuɗi ki saka min a durowa ɗin nan ba?
Na'am. A cikin can na saka.
To amma ai ban ga kuɗin ba. Me ya faru?
To, haba, anti kin san dai ni ko ina sata ba zan ɗauka miki ba, kuma ya za a bani ajiya na zo na sa, na zo kuma na ɗauka da hannuna, kin san ke ma ba zai yiwu ba. Ki dai kuma dubawa.
Kin yi magana hankali kuma gaskiya ne, amma ai da mamaki. Ya za a ajiye kuɗi kuma a neme shi mu uku a cikin gida? Amma na tuno. Bashi Sadiya, na san waye ɓarawon shi.
Haba, anti waye ɓarawon? La, ko dai yaya Sule ya fara sata ne?
Yaya kuma? Sadiya baki da hankali? Mijin na ne ke cewa yana sata? Oke, mijina ne ɓarawon cikin gidan nan?
Anti na ga fa mu uku ne a gidan nan.
Oke, ko mu biyu ne a cikin gidan nan kina da ra'ayin da zaki ce mijina ɓarawo ne? Kin fara wuce gona da iri fa. Ki kiyaye ni in kiyaye ki, ya za ki ce mijina ɓarawo? Dalla fita ki ban guri. Yanzu ya zan yi da masu kayan nan? Kai. No. Ga wannan 1000. Ga 1000 ɗin nan kawai kuɗin iya kuɗin delivery ɗin ka rigan ka maida mata.
Ok, a mayar mata?
In zan mata transfer an mata sai ta baka.
Sai an jima.
Sai an jima. Kai. Wannan wani irin tashin hankali.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah, yawwa sannu masoyiya. Wallahi duk na bi na gaji. Masoyiya ya gida? Alhamdulillah. Ya ƙoƙari? To madalla. Kai, wallahi na tsaya gidan mai ne na sha mai, shi yasa ma na ɗan yi latti ban ƙaraso da wuri ba. Wallahi na samu 20,000 na je na yi wa mota ta full tanki dammi. Yanzu ba ni da wata matsala. Nan da kwana 2 kuma na huta, banda ma da ɗan layi da tun ɗazu na sha na dawo.
Kada ka ci baka da cash kuma ya aka yi ka samu ka sha mai?
To masoyiya, Allah mai hanyoyi da yawa. Idan aka hana ka a wani guri, ai a wani gurin sai i baka. Saboda haka ya bani a wani wajen. Na samu kuma na cika. Maƙocinmu ne ɗazu na fita nake masa ƙorafin ban da cash. Ban son tsaya layi a gidan mai, ya ɗauki 20,000 cash ya bani. Na je na sha mai. Allah, kun gama abinci ne?
Mm.
Allah to a shigan min da shi ciki. Yunwa nake ji. Ba ma iya zama a falo ba, za ki ci abinci.
Kai. Lalle ma ya yare na mun hankali. Kenan abin da nake zargi shine shi kuɗi na ɗauka har ya je sha mai da shi.
Za a yi bala'i yau a cikin gidan nan. Wallahi. Sai zan.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Amma alaikum salam.
Magana nake so ne. Ajiya ne ban gani ba. Ajiyar kuɗi ne ₦50,000 a cikin durowa, kuma na neme shi na rasa. Sannan a iya sani na gidan nan daga Sadiya sai ni sai kai. Sadiya kuma ita na ba ta ajiye mun kuɗi. Don haka Sadiya ba ta ɗaukan mun kuɗi na ba. Ka damun da kuɗi na.
Saboda haka babu ɓarawo a gidan sai ni dai zaki ci. Babu.
Ina nufin da kai ka ɗauka.
A to ina ɗauka shine ɓarawon kenan ai. Kawai baki ga kuɗin ki ba. Kuma kawai sai ki zo ki same ni ki ce mu ni da Sadiya ne, kin san Sadiya ba ta ɗauka ba. Wato ni ne kika san zan ɗauka, ni ne ɓarawon ko?
To waye zai ɗauka in ba kai ba? Wallahi kai ka ɗauki kuɗin nan, yayi na fa san halinka. Ba ma al'ada ka bace ka zo ka ce in baka kuɗi. Da sassafe ka zo ka ce in ba kuɗi. Ka riga ka buɗe ka kuɗin sannan ka zo ka ce in baka, da na hana ka shine ka zo ka kwashe mu. Ka damun da kuɗi na. Ka damun da kuɗi na.
A'a, wai wani kuɗi ke magana ne? Ba yau da safe ni kam na tambaye ki ki bani aron 20,000 kika ci baki da ko sisi a gidan nan ba? Ya kai kika samu kuɗi har na ɗauka?
Na ce ba ni da shi. Dama can ina da kuɗi na, kawai ban niyyar bayarwa bane ba. Na ajiye kuɗi na ne zan amfani da shi, kawai ka damun da kuɗi na.
Ok, to kuma ni ban gani ba. Ta yaya za ki san, ta yaya za ki san na ɗauka? Kin ga san da nake ɗauka ni? Na tambaye ki kuɗi babu na fita. In ba sai da na fita ne aka kawo miki ba. Ban ga dalilin da yasa yanzu zaki ce min kin ga kuɗi ba. Na ɗauki kuɗin ki ba.
Haka kake so mu fara yaya? Ya ɗauke ɗauke a cikin gidan nan? Na san duk inda kake aje kuɗi. Ya ɗauke ɗauke kake so mu fara? Ka damun da kuɗi na. Kawai ka damun da kuɗi na. Na san kai ka ɗauka, kawai ka damun da kuɗi na.
Kin ga in baki da abin faɗi, gwara ki tafi ki je ki gama aikin da yake gaban ki. Amma maganin ki ce na ɗauki kuɗin ki, ni ban ga kuɗin ki ba sai dai san da na dawo yanzu in ke tunanin yanzu da na shigo ɗakin nan ɗauki kuɗin ki to. Amma san da zan fita kin ce baki da kuɗi, ban san ina kika samu kuɗi ba.
A'a, to in ba kai waye zai ɗauka? Ai ba wanda zai ɗaukan mun kuɗi. Sadiya yau nake zaune da ita, akan me ta ɗaukan mun kuɗi? Ita fa na ba ta ajiye, kai ne ka ɗauka, kawai ka damun da kuɗi na.
To shikenan. Ni dai ban ga kuɗin ki ba, ban ɗauka ba, da Allah kar ki dame ni, ina ɗan wani aiki a gabana, email nake rubuta. Kyale nan gama abin da nake.
Ka damun da kuɗi na.
Na ce miki ban ga kuɗi ba, kuma ki ce min na kuɗi? Ban gani ba, ban ga kuɗin ki ba.
Haka ka ce ko?
Eh, in baki da abin faɗi je ki da Allah ki je ki sabgogin ki. Au. Da su safe nan ki ci yarinyar nan ba na aron kuɗi na gani babu, ban da kuɗi, ina na ga kuɗi, yaushe na ga kuɗi. Yanzu ta zo ta lalaba kuɗin babu shi na ta dame ni. Na ga wanda zai baki kuɗin ai.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka bada, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B Ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ga kuɗinki. Kuɗin wani banza, kuɗinki kuɗi. Duk saboda san rai ke, in dai abu naki ne to naki ne ke kaɗai. Na mutum ne dai a banza, ke yi amfani da shi ba za ki ƙorafi ba. Tambaye ki 20,000, kina da 50,000 a cikin durowa kika hana ni.
Amma me za ka ci sai dai ka ci. Ni abin da ke ɗaure min kai ma shine ya yaushe ka fara ɗan hannu a cikin gidan nan?
Ni ke cewa ina ɗan hannu?
A to ɗan hannu ne mana, kawai sai an ajiye kuɗi ka sa hannu ka ɗauka, haka ake yi.
In sa hannun ɗauka ki kuɗin ki ne kuɗi, sa hannun ɗauka da farko zuwa fa ne saboda in ji bakin ki na tambaye ki dan Allah dan Annabi zan samu aron kuɗi, ba ca ne kyauta ba, aron ₦20,000 cash, ina da buƙatar da zan yi. Na ga kuɗin nan ki kallon kika ce mai baki da ko sisi saboda rowa da mugun hali irin naki.
Ba fa ruwa ba ce ba kuma mugun hali ba ne ba. Amfani zan yi da kuɗi na. Riga zan siya yanzu kirkiri sai da ka sa ni abun kunya, masu kawo rigan nan suka kawo ƙarshe su cane su tafi. Gaskiya ba kai min adalci ba. Wani irin kuɗi na ne kuɗi? Kuma ko kuɗin ka da kake kirarin ina ɗauka, in ɗauka ɗin ba abin cikin gida nake yi ba, wani abin ai ba na roƙa.
Ko baki amfanin abin cikin gida ba, so nawa ne ni zaki ɗauki kuɗi na ni in kau da kai in nuna bai daman ba, sai kuɗin ki ne kuɗi.
A'a, dama kai haƙƙin ka ne yayi. Kuɗin ka dama haka ya kamata. Namu ne gaba ɗaya.
Ok, kuɗin ki kuma kuɗin ki ne ke kaɗai? Haka abin yake?
Ni na rasa dalili. Tun daga ƴan ofis ɗin suka kawo kuɗin nan ka kyalla ido ka gani.
Ɗan karar da nake yi ne ce ni ma aka damun da ita. Tunda ka kalla ido ka kuɗin nan ka hana ni sakat.
Masoyiya me zan yi da kuɗin ki ne naira 50,000? 50,000 ɗin nan ba ina baki shi kyauta ba ne? Duk wata abin da nake baki ma ya fi wannan. Ni abin da ya ɓata min abu guda ɗaya ne. Kuɗin nan da kike ta tarawa kuɗin sunan yaron nan, ni tambayi ki da nake yi wai duk barka da kike zuwa ki ba ni kike tambaya nake baki kuɗin ba. Ke yanzu baki da hankalin da ki gane tunda ina ɗaukar kuɗi na in baki ki tafi barka da ƙawayenki suke kawo miki kuɗin barka tunda kun maida abin ya zama biki, in aka yi maka sai ka yi wa wani, ba dan Allah kuke yi ba, dan a yi miki, dan a yi muku kuke yi. Da aka tara kin yi tunani a matsayina namijin ki zo ki ce wani na ɗan samu yar 100,000 ga 30,000 kyauta a cikin kuɗin barka da aka yi, kai ma ka ɗan rage ɗan ɗawainiyar suna da kai da walhalu.
Gori ko? Gori yanzu kuma gori zaka fara yi min. Na gani a cikin kuɗin nan na yi abubuwa da yawa a cikin gidan nan wanda ban tambaye ka ba. Shi baka cin ma na samu kuɗin ne ba, sai yanzu ne kuma da kake wani magana da kuɗi in baka. Akan me zan ɗauki kuɗi in baka? Ba abubuwa ne a nawa ne a cikin gidan.
Yanzu to shikenan kin yi, na roƙe ki 20,000 kin hana ni, kuma kina da kuɗin. Allah ya tona miki asiri gashi na ga 50,000 ɗin. Shi yasa ai na ɗauke saboda ki san na san kina da kuɗin, hana ni kika yi. Ai yanzu kin ga kin sani na sani kina da kuɗi, kika sa kwalle a idonki kika rufe ruf kika ce mun baki da kuɗi, ke baki sani ba. Kin ga gaba idan ina cikin wani hali ko na san kina da shi ba zan tambaye ki ba, tunda ni yanzu ban isa in zo in tambaye ki a matsayin ki na matata ki rafan asiri ba.
Yaya?
Kina da kuɗi, siyan riga ya fi nawa buƙatar, baki san damuwar da ke damuna na 20,000 ba. Ashe da ina da talauci yanzu sai dai in mutu cikin talauci. Ki gyara halin ki, bai da kyau.
A'a. Ba fa a cikin talauci kake ba, a cikin talauci kake ba.
Ko ba na ciki da na roƙe ki kika san me matsalata sai ki bani. Me yasa kuke da son rai ne?
Kawai dai ka daina ɗan hannu yaya, ka daina ɗan hannu.
Shikenan mu kuɗin mu kuɗin banza, kuɗin ku ne kuɗi?
Kawai dai ba hali ba ne ba da ka je ka ga kuɗin ai sai ka mun magana.
To gashi na dawo yanzu kin da kika irga kuɗin ki ai kin san yi ne dan in hukunta ki, ba wai ɗauka ne dan in je in kashe ba ko?
Kawai sai ka wani zagaye ka ɗauka.
Da ɗaukewa ne ai kashe zan je in. Kin dai ji kunya wallahi. Wallahi ki gyara. Ki gyara.
Kai ka sani, a dai canja hali. Ɗan hannu dai a cikin gida an samu matsala.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Masoyi,
Na?
huta ake?
Wallahi huta nake. Na ɗan dube-duben abubuwan duniya a waya.
Masoyi ga gift na ka maka.
Gift kuma? Gift ɗin me masoyiya?
Ka buɗe mana ka gani.
Masoyiya na dai ga Rolex. Amma dai bari in duba na ga menene. Ha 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 Rolex. To wannan menene wai?
Ah, ka buɗe mana.
Wow! What? What? Masoyiya? Rolex ne fa wannan.
Original ɗin ma kuwa.
No, like seriously? Wow! Gaskiya yayi kyau wannan. Masha Allah. Amma masoyiya, nawa kika siyi wannan agogon?
Masoyi ka fan faɗi kuɗin fa kaman faɗa. Ba haka mun ba?
Eh, nawa dai kika siye shi?
250,000 na siya a gurin.
250,000. 250,000. Haba masoyiya. Me yasa ba ki siyi ko na ƴar 100,000 ba, kya je ki ɗebi kuɗin ki ki siyi agogon 250,000?
Na san kana son abu mai kyau shi sa na siya, kuma ai kyautatawa ce. Ni ma kullum cikin kyautata min kake, shi sa ni ma na kyautata maka.
Ai masha Allah. No, like seriously, kin san me ya burge ni da wannan abun? Wato da kika tashi kyauta sai kika yi kyauta da abin da kika sani ina masifar so, agogo.
Na ji daɗi.
What? Masha Allah. To kin san me? Bari in miki addu'a. Allah Ubangiji, Allah kai ka ce abu mafi soyuwa a wajenka shine a sa bawanka farin ciki. Allah ka shaida Kaga dai baiwar Allah nan taka da ka bani ita a matsayin mata ta yi min abin da na ji daɗinsa yau fiye da yadda kalma zai faɗi. Allah Ubangiji, yadda ta yi min abin da na ji daɗin na, Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka bani ikon kyautata mata sama da yadda ta kyautata. Na gode baby, na gode masoyiya. Na gode, no, like seriously, kin min kyauta da abin da wato nake so. To kin gama, bari ki ga. Ai abin da za a yi ba ma zan bari ya kwana ba, sai na saka wallahi. A ba shi sai na saka, ai gwara in saka ɗin. Be. Wallahi gwara in saka yanzun nan ko zan saka wannan. No, like seriously, ai gaskiya ne.
Yanzu.
Tun yanzu zan saka shi saboda in ji daɗi. To in ban gaskiya ne. Oh.
Ka yi kyau.
Irin bari dai in sa shi ya kafa da kyau ɗin nan. Irin swag ɗin nan. Ya ne ai. Kai haka ɗin nan, irin kana magana sai ka riga haka.
Ka yi kyau.
Zan riga haka. Idan Habu abokina ya tambaye ni wai sai dan daga agogon zan ci a to wannan ai ba agogo ba ne kawai. Wannan agogon masoyiya ne, ba kawai normal agogo ba ne. No, like seriously, thank you.
Yeah.
Kin ji?
You are welcome.
Allah ya albarka.
Amin.
Na yi appreciating sosai. Kuma haka ake so.
Haka nake so.
Ita su kansu mata su zama suna da irin wannan hangen nesa.
Mm.
Kin gane ne? Ba kullum kai a riga maka kyauta ba, ya kamata kai ma ka duba ka ga wanda yake maka kyautan ya cancanci kai masa kyauta.
Yeah. Yeah.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya.
Amin.
Allah ya baki abin da ya fi agogo gidan aljanna kenan. Eh, Allah Ubangiji ya saka miki da gidan aljanna masoyiya.
Amin.
Eh, I will forever be grateful to you akan wannan. Thank you. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Thank you, thank you, thank you. Yanzu abin da nake so da ke. Kin san dai wardrobe ɗina ko?
Mm.
To a wardrobe ɗina ma sama sama. Nan za ki je ki ajiye wannan. Wannan ina jin special occasion zan sa na fara fita da shi saboda in yi wa ragowar abokane na kuri in ce ni tawo matar ta siya Rolex ɗin 250,000.
Mm.
Ba kawai mata ba ce.
Mm. Okay.
Eh, mar'atu saliha ce. Ai, wasu iya mai abin arziki da na tsiya. Wallahi tallahi in kika ga dama ki arzikin ranar da kuma yan tsiyan suka zo mutum ya ji kamar zai tashi sama. Kai jama'a. Na gode sosai wallahi, I'm happy. A'a. Masha Allah. Hello? Ya ne abokina? Wallahi na dawo gida, ka san wato wallahi wani dan mura mura nake ji ne, shi yasa yau ban ma fita ba. To kai ba zaman gidan da dai ba kasuwa zan je ba yau weekend. To shikenan, ba matsala. We'll talk later. Na gode. A'a.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.